Barista Badamasi Suleiman Gandu sunana. Kamar yadda kowa dai sani, yau ne a Supreme Court ta sa domin fara sauraron ita wannan appeal ɗin wanda ita jam'iyyar NPP da kuma Abba Kabir Yusuf har ila yau da ita hukumar INEC duk suka shigar da appeal. Sannan har ila ita ma a ɗaya ɓangaren ita ma jam'iyyar APC ta shigar da wato appeal cikin appeal. So duka yau kotunan za ta haɗa za ta saurari wannan ƙorafi da kuma wannan appeal ɗin gabaki ɗayansu. To amma abin da yake akwai hasashen da ake yi kuma shine ita Supreme Court, musamman ma a yanayi irin yadda ya zo da irin ruɗani da so much pressure da kuma kasancewar duk ƙorafe-ƙorafen da yake gaban Supreme Court ba wani sabon abu ba ne ba, tana da matsaya a kansa sosai. To kawai jaddadawa za ta yi. To shine muke ganin na farko dai a doka tana da iko a yau ta faɗi ra'ayinta. Sannan na biyu kuma tana da kuma doka da yanci da dama ta ce a'a, na saurare ku, amma ku dawo nan da sati ɗaya ko sati biyu ko kwana kaza zan faɗi ra'ayina, ko kuma a yayin da muke hukuncin ya zama very ready za mu kira ku domin mu gaya muku ga matsayinmu. To amma dai ita abu ne sananne a irin wannan yanayi, ita Supreme Court tana da iko kai tsaye yayin da ta saurari dukkanin ƙorafe-ƙorafen ta ɗan je hutu na ɗan wace ta dawo ta faɗi matsayinta, in ya so dalilan ta iya badawa daga baya. Domin kamar ka duba issue na membership ai ba wani sabon abu ba ne ba. A current position an yi na presidential election tsakanin kaga Peter Obi da shi kan shi His Excellency Bola Ahmed Tinubu, an san issue na membership, kotu tana da matsayinta akan wannan. Sannan har ila yau babban issue na biyu shine issue na front loading system, wato ma'ana shi shaida za iya ba da zai iya zuwa daga baya ko da rahoton shi zai iya zuwa daga baya bayan an yi petition. Kamar shaidar Dr. Idris Harbau a ɗaya ya wuce bayan an yi petition, daga baya aka zo aka kawo shi. So kaga ba a kawo shi ba akan wannan kwana 21 da doka ta faɗa. Sannan har ila idan ka duba shari'ar Peter Obi da shugaban ƙasa, har ila yau da ita shari'ar Atiku Abubakar, zaka ga ai Atiku Abubakar ya je ya samo rahoto daga ƙasashen waje wanda ya kawo yake ce ai shi kan shi Excellency bai yi a karatu ba, kaza kaza da makamantan irin wannan abun. So kaga Supreme Court ta ɗaya daga cikin dalilin da yasa ta daƙile wannan abun shine duk wani bayanai kana bayar da shi ne a cikin wannan kwana 21, wato ma'ana kwanakin da ake daka yi wannan ƙorafi naka na petition kenan. So kaga shi ma nan akwai matsaya a kansa, duk wata shaida da duk wani rahoton shaida da ya haura wannan lokacin to kotu ba ta karɓa. To kaga ba wani abu ba ne ba wanda zai wahalar da kotu za ta yi ta wani dogon nazari ko ta fito da wani abu, akwai matsaya a kansa. So da wannan su ne dai kaga manya-manyan issue, saboda duk issue da ake magana ballot paper ba a signing ba, ba a kaza ba, ba a kaza ba, duk ya zo ne a ƙarƙashin shaidar da ke Idris Harbau. So kuma ita kanta gabaki ɗaya shaidar ana magana an gabatar da ita ne akan ƙa'ida ko ba gabatar da ita akan ƙa'ida ba. So wannan abin shi ne dai ake wannan hashashen, amma hashashe ne kotu za ta iya ɗagawa ta ce za ta faɗi ranar da za ta yi hukunci ta, ko kuma kai tsaye ma ta sa ranar da za ta yi hukuncin ta.